To bari mu fara da labarin fadar shugaban ƙasa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da naɗa mutane 26 hukumomi da kwamitocin gwamnatin tarayya guda 10 a wani mataki na cike guraben shugabanci da ƙarfafa ayyukan hukumomin gwamnati. Wanda daga cikinsu akwai tsohon gwamna Ayo Fayose da ya zama shugaban hukumar REA, yayin da kuma Major General Janet Bindawa ya jagoranci hukumar albashi. Wanda fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa dukkanin sababbin naɗe-naɗen za su fara aiki nan take bayan amincewar shugaba Tinubu.
To shi Ayo Fayose, tsohon gwamnan jihar Ekiti, mutum ne wanda a iya cewa ba bako ba ne a kunnuwan 'yan Najeriya, kuma naɗin shi a matsayin shugaban hukumar samar da wutar lantarki ga yankunan karkara abu ne wanda lallai kusan a ce ya zo wa mutane ma abin mamaki. Duk da cewa abin da ya faru, kotu ta wanke shi a shekarar 2025 a Lagos. Akwai bayan gama gwamnatinsa a matsayin gwamnan jihar Ekiti, akwai ɗaya daga cikin tuhume-tuhumen da aka yi masa, akwai maganar batun almundahana na kuɗi naira miliyan 2,200 da miliyan 200.
Kuɗaɗen almundahana.
Wanda wannan kotu a shekarar 2025 ta wanke shi, ta ce babu tuhumar, ba shi da laifi, an yafe. Ba ma batun yafewa ba, ba a ma same shi da laifin ba.
Kwata-kwata.
Eh, duk da cewa hukumomin da suke da alhakin kai sunansa a bincike shi su sun miƙa hujjojinsu. To akwai waɗanda daga bayyana sunansa a jiya a matsayin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura domin a bashi wannan mukami, ko a ce wanda ya naɗa kai tsaye.
Kai tsaye aka riga aka naɗa su, ba tantance ba?
Ina kai ki, ai tantancewa za ta biyo ba, tun daga shi an ce su kama aiki nan take.
Ya naɗa.
Ya nuna cewa kamar dama shirya shi ake yi da ana so za a yi masa wani abu. To amma tun da yana da waɗansu matsaloli a kotu, kin ga ba zai yiwu ba. Misali, ka ce ga mutumin da yake da babbar ƙara ta tuhuma irin wannan kotu, kuma ka ɗauki mukami ka bashi, tunda ba a cikin gwamnatin bane abin ya taso.
Kuma a ɗauki mukami a bashi. Shine.
Ai ba ka yi haka ba. To aka je aka wanke shi. Ba zan manta ba, bayan ya gama gwamna Ekiti, akwai lokacin da ya je kotu da abun ciwon wuya, ya nuna ma shi ba shi da lafiya, ba ma zai iya magana ba. Duka dai a yanayi wanda yake nuna cewa gaskiya ba mutum bane waɗanda mutane za su aminta da shi.
Ikon Allah.
So kawo shi wannan harka gaskiya bai ƙarfafa gwiwan 'yan Najeriya ba. Waɗanda suke karkara ake sa ran su amfana da wannan hukuma da aka naɗa shi, gaskiya ba za su samu ƙwarin gwiwa cewa lallai za su samu wutar lantarki kamar yadda ya kamata ba.
Zai yi musu aiki yadda ya kamata ba, ba za su sa rai ba. To shi kuma sai ɗayan, shi kuma da Bindawa, shi ne aka ba shi jagorancin hukumar albashi. Kaji kuma.
To kin san hukumar batun albashi batu ne da duk wani ma'aikaci yana cikin tasku. Kusan a Najeriya ne duk wanda ke ɗaukan albashi, to gaskiya an kada zakka ka bashi kai, wani ma an ka bashi fidda kai. Kin ga fidda kai dai shine abin da ake fitarwa ƙarshen azumi, ga waɗanda suke musulmai za su fahimci abin da nake nufi. Ana neman fakiri ne wanda ba shi da cin yau bare na gobe, a ɗauki fidda kai a bashi.
Sai ya fita ya nemo ba.
Sai ya fita ya nema. So akwai mai ɗaukan albashi a Najeriya a gwamnatin tarayya wadda an ka bashi wannan ya halatta ya karɓa. Ina faɗa miki gaskiya.
A ma'aikatan.
Eh, a ga CSP, ina ganin ina ga ASP ne ko DSP. DSP retired na 'yan sanda. Deputy superintendent na 'yan sanda. Aka yi hira da shi a Abuja, ya ce naira 49,000 ake bashi a matsayin fansho.
Subhanallah.
Naira 49,000.
DSP.
Bayan ya yi aikin ɗan sanda shekara 35 ya gama, yanzu ana bashi naira 49,000 a matsayin fansho.
To.
To lokacin da yake aiki, albashin shi na ya ishe shi?
Ina?
Ki lissafa.
Tunda ana rage ana rage albashin mutum a ko?
Yawanci Eh, ana ciccire allowance allowance sauransu. Yanzu kika duba misali soja, farkon ɗauka yanzu ne ake magana a kai su naira 100,000, muƙaddara ma naira 100,000 ake baiwa mutum. Ana samun promotion da dama bayan shekara 3, wani bayan shekara 5. Bayan shekara 3 idan ka yi jarabawar neman ƙarin girma ka samu kenan. To idan ka shekara 35 kana aiki, ba lalle ba ne a ƙa'ida ya kamata a ce ka samu ƙarin girma su 12 haka.
To idan ka faɗi ɗaya biyu baka samu promotion ba, a ce ka samu ƙarin girma su 10 ko? To in kika lissafa, ba kowa ba ne yake iya samun wannan ƙarin girma yadda ake tunani.
Ina ina.
Hukumar albashi za ta taimaka, musamman kuma shi Bindawa, tunda shi gaskiya ba mu ga sunan shi sosai a ce sunansa kamar ya zama kamar Fayose ba, tunda shi ba gamnaye ba.
a masu aikata
To amma dai ai babban mutum ne tunda ya taɓa zama a majalisa. So in kika duba za ki ga cewa akwai buƙatar a samu mutum gogagge wanda ya san aikin, ya san matsalar, saboda in ya zo ya gane to ga bakin zaren. Yanzu aka ce miki bakin zare ya ci kurkuɗe, ke ba tela ba ce, sai aka ce to Binta da Allah ware mana dan sa mana zaren nan, aka baki minti 1 ko 2, ba za ki iya ba.
Ba zan iya ba, dole sai ya ja mintuna.
Amma in tela ne yana zuwa ga ta zai ya san bakin zaren.
Ya san ta inda Haka zai
To matsalar albashi matsala ce wadda take buƙatar a dube ta sosai a Najeriya.
Haka ne.
In aka dube ta, ba kuma iya ma'aikatan gwamnatin tarayya ba, duk abin da ya shafi 'yan ƙasa, to abu ne da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai. Ba iya albashin gwamnatin tarayya za a duba ba, har da albashin ma'aikatu masu zaman kansu. Saboda in kika duba yau, in kika ce yau kin ga mutum 10 sun fito da safe za su tafi aiki, kowa ya fito ya shirya zai taho aiki, to ba lallai bane biyar daga cikin 10n nan a ce Ma'aikatan gwamnati ne.
ma'aikatan gwamnati ne.
Za ki samu biyar daga cikin 10 kila ma'aikatan hukumomi ko in ce ma'aikatu masu zaman kansu ne.
Gaskiya ne, haka ne. Gaskiya ne.
To idan ka mai da hankali kawai kan ma'aikatan gwamnati, baka dubi ma'aikatu masu zaman kansu, su kuma idan can an yi to su ma nan su yi. Akwai ma'aikatu da suke complying. In aka ce mafi ƙarancin albashi kaza ne, to su yi ƙoƙari su tabbatar cewa mafi ƙarancin albashin nan suna ɗabbaka shi.
Duk da cewa su zaman kansu suke.
Eh, ƙwarai kuwa, ai ta a ƙasa suke.
Haka ne.
Kuma a ƙasar da ake yin daidai, ai in ka ce za ka buɗe ma'aikata, akwai abubuwa da ƙa'idoji da ake bi. Shi yasa ai cin hanci da rashawa, ai barin faɗa miki, akwai ma'aikatu masu zaman kansu waɗanda an a ce za a yi bincike akan cin hanci da rashawa da ke gudana a ciki, to za ki ga ashe na gwamnati ma kaɗan ne.
Kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa.
To.
To shine dalilin da yasa dole ne a tsaya a duba al'amarin da kyau. Akwai aiki sosai a gaban shi Bindawa, akwai aiki sosai a gaban shi na tabbatar da cewa mutane sun samu albashin da zai yi daidai da bukatunsu.
Haka ne.
Dan in kana samun albashin da bai kai bukatunka ba, akwai damuwa.
A Najeriya za a iya samun haka kuwa?
A za a iya samu mana.
To, Allah ya nuna mana
Nawa ne albashin dan majalisa? Nawa ne na sanata? Su nawa ne?
Gaskiya dai.
A dawo daidai daidai misali mana, sai ya zama cewa mutane ba su sha'awa su je wurin su neman rance, ko ne wurin su neman kuɗin rago, ko wurin su neman kuɗin tafiya aikin haji. Ina son faɗa miki, akwai wanda fa zai ce ai dan majalisa na tare muka yi firamare, ko kuma ai na taimaka maka lokacin yaƙin neman zaɓe. Idan ya sama, to ni dai ban tambaye ka komai ba, kujerar aikin haji nake so ka bani.
Shikenan.
Ban ce ka ban kuɗin sai shinkafa a gidana ba. Wa ce ka riƙi kujerar aikin haji?
To.
Ni dai a iya karatu na cewa aka yi liman istata ilaihi sabila, ko ga wanda Allah ya hore mishi.
Gaskiya ne. Haka ne.
To akwai wanda ma an ka bashi kujerar hajji, a ka'ida ya sai da ma kujerar ma ya zo ya wani wasu bukatun sa ya fi masa alheri.
Wallahi aje abinci a gidansa ba.
Allah ya taimaka.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To yayin da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wasu kwamandojin ƙungiyar 'yan ta'addan Ansaru hukuncin ɗaurin rai da rai bayan sun amince da tuhume-tuhume 32 na yin ta'addanci da ake zargin su da aikatawa, wanda jiya labarin ya bazu, kuma na ga nan Muhasa an yi wannan labari. A nan kuma dakarun Operation Haɗin Kai sun kama wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargi da ta'adda tare da wata mata da ta ce ita 'yar ƙasar Ghana ce, a wani sumame da suka kai a yankin Lasadille da ke ƙaramar hukumar Uba Askira Uba. To ni abin da nake so in tambaya shine, ana yawan zargin cewar sojojin Najeriya wasu suna ganin cewa ba aiki suke yi ba, ana ko ana haɗa baki da su ko ya danganta. To ga irin waɗannan ayyukan da ake yi, sai zamana ana kama waɗanda ake kamawar ba 'yan asalin Najeriya ba ne ba.
Kin ɗauko daga labari na biyun kenan.
Na'am.
To matsalar da muke da ita shine muna da matsala ta dangantaka tsakanin gwamnatocinmu. Idan ka yi laifi a Najeriya ka gudu Ghana, to Ghana bata san ka yi laifi ba.
Shi ruwa
Kuma babu tracking system.
Babu wani dalili da za a iya cewa akwai wani maganaɗisu da za a ci gwamnatin Najeriya ta sanar da gwamnatin Ghana, idan kaza ka sata a Najeriya ka gudu Ghana, to ya zama cewa a Ghana an san ka saci kaza. Afirka muke. Ai akwai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, ko in ce ƙasa ECOWAS. Ƙasashe nawa ne? 16. Duk da cewa an samu waɗansu daga ciki da suka balle kamar Nijar, Mali da Burkina Faso. To amma idan kika duba da kyau, za ki ga cewa waɗannan rashin wannan fasfo ɗin guda ɗaya, wanda yanzu an kai shekarun da a iya cewa a mai da shi ma electronic, ta yadda duk abin da za ka yi a haɗa maka da shi duk inda za ka je. Ni ina ganin yau, Binta, duniya an kai ci gaba da a ce fasfo ɗinka, a ce kana da kati kamar wannan, kin gane, sai a ce wannan katin nawa, idan ina da miliyan 10 zan loda shi, akwai nambar da idan na je duk inda na saka zan iya ciran kuɗi da katin.
Ko ina.
Eh, ba sai kana da kati da yawa ba.
Haka ne.
Ai lamba ce kuma technology ne.
Kwarai da gaske.
To idan aka ce akwai passport guda ɗaya kamar Schengen passport, an kana da Schengen passport, da yadda ka je Za ka shiga.
zai maka aiki.
Amma Afirka yanzu in ka je daga nan za ka je can, in ba da ECOWAS sai an maka me?
Sai an maka stamp.
Ko?
Eh, haka.
To can ina ji Aliko Dangote yana magana, ya ce za ka iya, idan kana da European passport, EU passport kenan, za ka fi sakewa ka yi yawo a ƙasashen Afirka fiye da idan kana da passport ɗin Afirka.
Akwai bambanci?
Ba wai ba akwai bambanci ba. Ai su can misali su sun mai da nasu bai ɗaya, sai ya zama yana da ƙarfi. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sun haɗu gaba ɗaya sun mai da abin ɗaya. So da idan kana waccar ƙasan, kawai alamar cewa eh, ka fita daga ƙasar nan zaka shiga waccan ƙasar. To amma yanzu mun zo nan, gonakin wasu fa da ke Daura Mai Aduwa a Nijar take, gonakin waɗansu 'yan Nijar ɗin a Najeriya take.
Gaskiya ne, sai ka ka tsallaka guri kaza, sai a ce da ka shiga nan gurin ka shiga ƙasa kaza.
In kin taɓa In kin taɓa In kin taɓa zuwa Mai Aduwa, kin taɓa zuwa wannan yankin, za ki gane cewa akwai wata magana na Patrick Lumumba, ya ce waɗanda suka je suka zauna, ai ko da ke shi ma shugaban hukumar shige da ficen mai ritaya Muhammad Babandede ya ce ya je Berlin a 1914, kafin lokacin ma, tun lokacin da aka zo aka partition ɗin nan Afirka, aka yayyaga, aka ce nan Niger, nan Chadi, nan Kamaru, nan Benin, nan Ghana, nan Najeriya. Waɗanda suka yi ma ba su taɓa zuwa Afirka ba.
Gaba ɗaya.
Eh.
Su suka je suka karkasa.
So shi Professor Patrick Lumumba ya ce in kai wasa, kai da mata kuna kwance a kan gado a daren da aka yi, washe gari da safe ya kuwa ya gari ita 'yar ƙasa daban ce, kai ma ɗan ƙasa daban ne.
Daban-daban.
Eh, so misali da yanzu kai a ce kana Kano, ka auro mata 'yar Dawakin Kudu, ko misali mu ce lokacin da Kano da Jigawa take haɗe, kai ɗan Yakasai ne, matarka kuma 'yar Ringim ce.
Ringim ko Kazaure.
Ko To ranar da aka waye gari aka keta aka ce nan Jigawa, nan Kano, ai an waye gari matarka ta zama 'yar jiha daban, kai ma ɗan jiha daban.
Kai ma Sosai kuwa.
To kuma aka ce ƙasa ƙasa, kuɗinka daban da nasu, shugabanka daban da nasu, Hukunce hukuncen ku daban da nasu, abubuwan da suka yarda da su daban, abubuwan da aka yarda da su a nan ƙasar daban, lokacin da za su yi zaɓen su daban, lokacin da wannan zai zaɓe daban.
Nasu, haka. Ƙwarai da gaske da bambanci.
To abubuwan sai aka rikirkita Afirka kafin a saba. Da mutumin da ke yankin Nijar ta kudu da ɗan Najeriya ta arewa ba bambanci.
Duk ɗaya suke.
Daga nan in zaki tafi Jibiya, in kin bar Katsina zaki tafi Jibiya, tudu ne kina ganin sa. Daga kin hau wannan tudun Nijar ne, a Najeriya kike, amma kina gani jikin hanya tudu ne, kina tsallakawa can da kafa kin shiga Nijar.
Ka shiga Nijar.
Su akwai wanda suna can ba su da kasuwa sai na Najeriya. Shi yasa a Jibiya ake kashe sefa, ake kashe naira.
Ikon Allah.
Saboda a tare ake. So wannan rabe-raben da kuma ba a raba da kyau ba, sai zama cewa ta'addanci ya samu gindin zama. In gidanka kai ƙofofi da yawa, kai ne kake da gida sai kai ƙofa 12, za ka manta baka rufe wata ƙofar ba wata rana.
Sosai.
Haka ne ko?
Kwarai da gaske.
Amma idan ka yi, yes, kana da ƙofofi da yawa, amma akwai babba guda ɗaya wanda babu yadda za a yi a fita sai an bi ta wannan ƙofar.
Ka riga ka rufe ta, Sosai.
Ko? To haka ya kamata a ce ƙasashen Afirka muke, a ce akwai wani abu da ya haɗa mu. Idan mutum yana da matsala, aka gano cewa zai iya aikata ta'addanci, yana zaune a N'Djamena, To ranar da ya yi ta'addanci ya gudo Borno ko ya gudo Maiduguri, an san cewa ya taho Maiduguri.
A gane shi. Gaskiya ne kuma.
To amma abin sai zama cewa yanzu waɗanda suke bakin boda za ki samu rashin jinsu yana da bambanci da wanda ba a bakin boda yake zaune ba. Mutumin da ke Jibiya, mutumin da ke Mai Aduwa, mutumin da ke zaune a Mai Gatari, kin gane, mutumin da ke zaune a yankin Bama, duk irin wuraren nan za ki samu rashin jinsu yana da bambanci da wanda ke tsandam cikin Najeriya ko wanda ke can tsandam a Jamhuriyar Nijar ko cikin Chadi.
Haka ne.
Saboda shi wanda yake bakin boda yanzu nan zai fasa wani kai a nan, sai ya gudu ya tafi waccan ƙasar.
Haka ne.
Ba za ka je kama shi ba. Kuma matsalarsa ba ta kai diplomatic issue da za ka ce ka rubuta wa ambasadan Najeriya da ke can ka ce ai akwai ɗan Najeriya da ya yi laifi ya gudu, har a taso a je a kamo shi a dawo maka da shi ba. A sannu a sannu mutum yake zama ɗan ta'adda.
Ikon Allah.
Kama waɗannan mutanen da 'yan Ghana ya ƙara nuna yadda muke zaune kara zube.
Gaskiya dai kam.
Yanzu ba kowa bane ban ga miki In ka je wasu ƙasashen da suke samu ci gaba, ba za ka samu ƙwarin gwiwa da zafin nama a jikinka da za ka je kai wani ta'addancin ba.
wani ɗan ƙasa ya shigo. Kama zaga cikin ƙasar ma kai.
Duk rashin kunyan mutum fa, na faɗa miki, ran da aka ce ba a garin su yake ba, to kaso 50 na ƙwarin gwiwarsa babu.
Subhanallah.
Shi yasa za ki yi mamaki idan kika ga an mari Bahaushe a ƙasar Inyamurai, an tsinke shi da mari, ya ce ni kamara, to Allah ya isa. Abin da ya sa ba yankinsa ba ne. Bara a sake miki wani misali. Yaro ne zai ɗauko abokinsa, kai gida ne mata biyu suke zaune ko da miji ɗaya, 'ya'yan gidan ai ubansu ɗaya.
Haka.
Wannan ɗakin ɗakin kishiyar baba ne, wannan ɗakin ɗakin mahaifiyarsa ne. Idan aka zo za a shiga ɗakin nan a guje, to wanda ɗakin mahaifiyarsa ne za ki ga ya fi gudu.
Sosai, ya shige kansa tsaye.
Zai fi shiga a guje. Idan aka koma za a shiga ɗakin mahaifiyarsu wancan, to abin da ya faru anan kuma juyawa zai yi.
Kwarai da gaske.
To rashin wannan tsari da ba mu samar ba cikakke shi yasa 'yan ta'adda suke shigowa daga wasu ƙasashe su zo su samu gindin zama su yi abin da suka ga dama. Sannan batun kama waɗannan shugabannin Ansaru da aka yi, waɗanda suke da jibi da ta'addanci da ƙwatar kuɗin, amfani da kuɗin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, su sai makamai da bamabamai, abu ne wanda a iya cewa ai ba mu isa mu ce sojinmu ba sa ƙoƙari ba. Dakarun sojan Najeriya wallahi suna iya ƙoƙarin su. Babbar matsalar da muke da ita, zan yi amfani da kalmar munafurci, amma abin da nake nufi da munafurci shine ba ma iya ba da bayanan sirri a matsayinmu na fararen hula a Najeriya. Farar hular Najeriya bai iya ba da bayanan sirri ba.
To tsoro ne ko me?
Shi gani yake yi kamar in yayi haka wai shine yayi munafurci, amma idan bai bayar ba to bai yi munafurci ba.
Kuma amma zai cutu ba?
A zai cutu sosai a gaba. To abin da yake faruwa shine idan mutane suka zo suna abu, shi soja ai ba wai ido huɗu bane da shi, kuma ba wani na'ura ne da shi wanda zai gane cewa eh, wane zai iya yin kaza, ko biological theory, wato theory halittar dan adam, ko a ce bayani na al'adar da ke cewa idan ka ga mutum mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, to zai iya aikata laifi iri kaza. An ce ga mutum kyakkyawa ba lallai aikata laifi ba. A yanayi na ƙasar da misali, ai akwai ƙasar da zaki ga su yanayinsu, a zaka ga misali ka ga mutum da dogon muƙamuƙi da wagegen baki da ƙaton hanci da goshinsa nan ya buɗe, kin gane? Irin za ki ga akwai mutane da kika za ki gansa da wani irin yanayi dai haka.
Haka haka.
To su masana ko masu bincike akan laifuka sai suka ce mai irin wannan siffan ya sun fi aikata laifi.
Sun fi aikata laifuka.
Amma ka ga mutum mai fata luwai-luwai, ko idan misali in baki ne ka gaishe bakinsa mai sheƙi ne, gan shi dai misali ba tattarna haka ba, gaɓoɓinsa akwai za ki gaɓoɓinsa na ya tattaso, ka ga nan wannan kashin ya bulluko ta nan, wannan ya fito ta nan, kamar shi ba kaza ba.
Masu dai siffa dai wata iri dai ga su nan dai kamar ba mutane ba.
To, su Haka suke cewa, amma ai dan adam kuma halin ɗan na canzawa. Za ki samu ki ga wata kyakkyawa a ce ta yanka mijinta.
A guje kuwa.
Ko so kin ga duk yadda soja zai yi amfani da ƙwarewarsa, ba zai iya gane mai laifi ba in yi wani shiga bultun.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Yanzu nan aka zo, akwai ɗan mamaki yana ɗan sai da kayayyakinsa, wani suka zo fa, ɗaya ma wai shi baya yin magana saboda girman malanta, ɗaya ne yake yin magana a madadinsa, suka sace masa 10,000.
Subhanallah.
To yanzu misali in aka ce Ai lokacin da Boko Haram suka yi kamari, dan mutum mai gemu da wandonsa a ɗage, sai a ce
Ce Boko Haram ne.
Ko aka ganka da ɗan ƙaƙƙarfa haka, kai ƙaƙƙarfa ne kuma wandonka a ɗage, baka da gage ya ce ai training kake.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Dan ta'adda ne kai.
Haka aka ɗiga cewa.
To za ki ga wani kuma ba ɗan ta'adda ba ne, akwai yanayin halitta da sauransu. Kamar misali, in kika dubi mutanen da suke Ibra ɗin nan a yankunan su, za ki gansu su yanayin wurin su ya sa dukkan su ƙarfafa ne, ba kamar nan arewa da za ki ga akwai wani shi ya tashi kawai taliya, shayi yake sha, za ki gan shi a langwaɓe lakwato lakwato. So waɗannan abubuwan gaba ɗaya suna iya wahal da shari'a, sai zama cewa su shi jami'in tsaro ba zai iya gane mai laifi tashi ɗaya ba. To waye ya kamata ya faɗa wa jami'in tsaro?
Farar hula.
Gashi ana- Farar hula. Kuma in za ka ba da bayanin, akwai a shugaban hukumar 'yan sanda na jihar Kano, wato kwamishinan 'yan sanda, da kuma shugaban kwamandan masu yaƙi da ta'ammali da sai da miyagun ƙwayoyi, NDLEA, ai duka sun zo nan mun yi hira da su.
Sosai, sosai.
Kowa a cikinsu mun yi tambaya iri ɗaya kuma sun ba da ansa iri ɗaya. Duka suka ce matsalar mutanenmu, mutum ne zai je kai tsurkun masu laifi, kuma sai ya dawo ya riƙa cewa, "Ku bari ku ba da kwana 3 ga abin da zai faru da su, ai na kai su ƙara."
Ya tona wa kansa asiri.
Shi ai nunawa yake irin shi wani ne.
Shi wani ne, ya aikata wani abu mai kyau.
Ya je ya kai ƙara, za a zo a kama. Idan aka zo aka kama, danginsu sun san kai ka kai ƙara.
Wallahi ba shi da mafita.
Ba shi da mafita. So mu muna da wani abu ɗaya na san kare mai laifi.
Ranar da kuma wannan ɗin ya fito shi kansa. Da wannan gaskiya.
Yanzu duk laifin da mutum ya yi, duk irin cin amanan da mutum ya yi, idan ana so a hukunta shi kuma sai kiga an kama an maida abin ko addini ko kabilanci.
Kwarai da gaske. Wallahi da wannan.
Duk mutumin da ya yi maka ta'addanci da dukiyarka, wanda ya taba maka dukiya fa ya taba rayuwarka.
Gaskiya.
Binta, yanzu a ce ka zaɓi shugaba, ko wannan shugaban ya yi wasarere da haƙoƙin dukiyarka, sai kuma wata rana a zo a kama za a hukunta, sai kai magana ka ce wai ai ƙabilanci za a nuna masa. Kai ka manta lokacin da ya kusa ya halaka ka. To dakarun tsaronmu, kin gane?
al'adar Malam Bahaushe da ma al'ummar Najeriya zan iya ce maka kenan.
Shugaban Me ake ce musu, dakarun tsaro na Najeriya, babban abin da yake wahal da su shine halin 'yan Najeriya. Amma suna aiki.
Rashin haɗin kai. Gaskiya. Gaskiya.
Bara mu ƙara baki wani misali. Yanzu a kudu maso yammacin Najeriya, ai rana ɗaya aka sace yara a Oyo da Borno.
Oyo.
Me yasa aka iya kwato na Oyo ba iya kwato na Borno ba?
Oyo ba, har yanzu ba Borno ba. Gaskiya wannan ma aya tambaya ce.
Kin san dalili? Duk yadda za ka je ka dawo ka ce an fi mai da hankali a can, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Su can ba su bai wa rashin tsaro gindin zama ba.
Haka ne.
Ko ɗan gidan waye suka san yana da alaƙa da shi, za su faɗa.
Za su je su faɗa, haka ne.
Mu kuma fa?
A shiru.
A'a, ai ɗan gidan Galadiman hakimin
Ko kuma ana da alaƙa da shi, ko ana jin tsoron ubansa ba za a faɗa ba, ana gudun wani abu zai faru.
Ba A'a, wai zumunci ko na mai kama da wannan.
Haka ne. Wallahi da ɓoye laifi gaskiya da kariya kuma.
To duk yadda za mu zauna, duk yadda za mu zauna, Binta, tsakaninmu ya zama cewa mutum zai yi laifi ba za mu iya fito da shi mu ce wane ya yi laifi ba. To ba mu shirya zaman lafiya ba.
Wallahi haka ne.
Kuma duk da duk yadda za mu riƙa ihu muna cewa kabilanci, ai mun samu shugaban da muke so, mun samu shugaban da muka yarda da shi, mun samu shugaban da har yau bayan ko tun yana raye har ya mutu ba a ce maka ga abin da shugaba Buhari ya sata ba.
Gaskiya.
Ko?
Haka ne.
Amma me ya iya yi mana a zahiri? Me ya iya yi mana akan matsalar tsaro?
Gaskiya dai.
Laifin wane ne? Sai ka dubi kanka.
Kwarai da gaske.
Dole ne mu gane cewa ba za ka yaƙi rashin tsaro da bakin bindiga kaɗai ba.
Haka ne.
Dole kai da ke rayuwa cikin mutane, ai ɗan ta'adda ba aihuwarsa ake yi take kawai ya zama ɗan ta'adda ba. A'a, wani dalili ne a hankali a hankali yake rikidewa ya shiga harkar ta'addanci.
Allah, haka ne.
To amma baka yi ba, kai baka sauke nauyinka ba, amma kana sa ran mai bindiga wanda shi ma yana jin tsoro fa kar bindigan wani ta same shi.
Ya sauke maka nauyi. Gaskiya.
Amma shi kana jiran wai shi ne zai zo abin da ke faruwa a lungunku, shi ba ɗan garinku ba ne, bai saba ma da yanayinku ba, bai san ga in an bi ta nan can ake bullewa ba, kai bai ma san ina ne gabar ina ne yamma a unguwarku ba, amma ka ce shi ne zai zo ya maka yaƙi da matsalar tsaro.
A ce kuma shi ne Gaskiya wala magana ka ce dai kawai tsoron a ce Dan adam ya munafunci.
Mun yaudari kanmu, ko in ce muna yaudarar kanmu.
Kuma wallahi idan ka duba abin, zan iya ce maka daga tushe, yanzu yan ƙananan yara, misali ka kama mutum ɗaya yayi laifi a cikin mutum uku, sai ka samu a cikin mutum uku nan ɗaya ya kare shi fa.
Ya ce ai ba shi ba ne ba, ai kaza kaza da kaza, to ka tafi ka tafi, manya manya manya, haka haka abin yake, ya riga ya zama ruwan dare gama duniya. Muhammad Awal, bari mu leƙa jihar Jigawa, wanda labarin da ya iske mu cewa adadin mutanen da suka rasu sakamakon hatsarin kwale-kwale nan da ya afku a yankin Malamawa da ke gundumar 'Yan Dutse, ƙaramar hukumar Ringim ta jihar Jigawa, wanda da farko ka san mutum ɗaya aka samu, to sai kuma daga baya aka ƙara samun mutum biyar, ya zama na mutum shida kenan, yayin da kuma aka ceto wasu daga ciki, wanda lamarin ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata, kuma mutane kusan 40, wanda mafi yawancinsu mata ne da ƙananan yara, a cikin wannan kwale-kwale suka je za su tsallake ruwa, kuma ya zo da ƙaddara suka afka ciki, wanda har ikawo yanzu da muke labarin nan ana ci gaba da lalubo al'umma da suka nutse a cikin wannan ruwa. To yawanci ko a shekarar ta gabata za ka ga cewa an sami irin waɗannan matsaloli, wanda kuma gwamnatin tarayya da sauran gwamnatocin jihohi sun yi alkawarin samar da irin waɗannan kwale-kwale na zamani. To ban san a ina gizo yake saƙa ba ko kuma ina aka kwana, shin ba a samar ba ne ba ko kuma a'a, me ya faru? Gashi dai wannan ibtila'i ya zo ya ƙara faruwa a jihar Jigawa.
To Binta, ai shi jirgin ruwa ba abu ne ba ne da za a iya sawa aljihu, kuma inda an samar da shi ai da bai bata ba.
Gaskiya dai.
Kuma wanda ya yi hatsarin irin wanda aka ce an samar ɗin ne? Waɗannan su ne tambayoyin da ya kamata a yi.
Haka.
Sannan su waɗannan bayan Allah a iya cewa su wata irin mutuwa suka yi wadda su Allah ne ya san yadda zai yi da su.
Wallahi kam.
Saboda a ƙa'ida wanda ya mutu a ruwa shahada yi, to wanda kuma ya mutu a ganganci fa?
Gaskiya dai kam.
Su sun je sun yi overload, abin da ake ce overload, sun yi yawa a jirgin.
Sun yi yawa, ga yanzu ga kaya, ga nauyin kaya, ga
ga nauyin mutane.
To.
Kika ce da dama daga cikin mata ne da ƙananan yara. Yanzu za ka saka maza huɗu a nan, nauyin na da bambanci, mata uku sun fi su nauyi.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To me ne dalilin da ya sa mutane har yanzu ba za a waye ka gane cewa rayuwarka tana da muhimmanci?
Haka.
Kar ka riƙa tallar rayuwarka, riƙa kan tafi da rayuwarka a kan ruwa, abin da idan aka samu akasi ba ka da wurin da za ka kama. Da inda ka kama fa sai zai Ruwa kamar iska ne, ba za ka iya cika hannunka ce ka cika hannunka da ruwa ka tsaya wuri ɗaya ba, zai yiwu ba.
Sosai. Ina.
Ko ruwa kankara ya zama an ka riƙe ba za ka iya tsaya ba, dole ka sake shi. Abin da ke faruwa da mu a arewacin Najeriya, tun da wuraren da aka fi samun kifewar kwale-kwalen nan, Jigawa, Kano, Kebbi, Sokoto, nan ne bune-bune za ki ji Niger.
Kwarai da gaske.
Bune-bune za ki ji jirgi ya nutse.
Kwale-kwale ya Nutse.
Bune-bune. Me yasa a yankin da suke creek, Bayelsa, su ba a cika samun irin wannan ba? Suna da ruwa da yawa. Amma me suka yi? Gwamnatocin su suka mai da hankali suka inganta sufurin ruwa.
Haka.
Mu kuma nan, saboda mu mun yadda da kaddara, abu na faruwa haka Allah ya so, har ma gamna ya je ta'aziyya kuma a riƙa buɗe ana ba shi wurin zama.
Gaskiya dai kam.
Me ya jawo wannan? Munafurci ne irin namu.
Gaskiya.
Dole ne mutane mu canza.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce ba fa Allah ba zai canza ba sai mun canza.
Haka.
Kin gane ko? Ba za a canza mana al'amarinmu ba sai mun canza yadda muke tunkara al'amarin. Yanzu da duk wani ɗan siyasa da ya je ta'aziyya ya sha da ƙyar, ban ce a je a yi duka ba, amma mutane su kar su kula shi.
Su yi masa shiru.
A yi baris da shi kamar bai zo ba.
Ya ji a jikinsa ba.
Kin gane?
Haka.
Ya rasa ma Binta, 'yan Oyo da aka sace musu 'ya'ya, gwamnati ta aiko da shinkafa da kuɗi a kai wa iyayen yaran da aka sai, suka ce ba abin da muke so ba kenan, ku koma da shi, ku kawo mana 'ya'yanmu.
Gaskiya. To ka gani.
Mu kuma arewa fa?
A top ɗijin ai karɓa za a ce a rage zafi.
Saboda ba mu mai da ran wani abu ba.
Wallahi haka ne.
To gaskiya wannan abin ba shi ba ne karo na farko, ba shi ba ne karo na biyu, kuma in ba ɗauki mataki ba zai zama na ƙarshe ba.
Gaskiya dai.
Na taɓa zuwa a Jigawan, za a je gona, sai aka je da mashin, sai aka ce mu tsaya jirgi ya zo.
Dai kam. To.
Sai na ga ana ta kawo kaya ana ajiyewa.
Ana jibgewa.
Fulani sun zo da kayan su, dawa ne, mutane za su tafi gona. Na ga buhuna, na ce Na ce ta wannan akwai kaya, aka ce ai jirgi ne, duka jirgi ne zai kwashe shi.
Duk cikin jirgin ruwan za a ɗora.
Binta, babu wurin da aka gama lodin ba inda mutum zai zauna, sai dai ka hau kan kaya.
Babu wurin da zaka kama, sai dai yadda kika ga wannan abin ka kama haka. To sai dai ka kama buhu haka ka riƙe haka. To yanzu minti nawa za ka yi da hannunka a haka, hannunka bai kage ba?
Gaskiya.
Kin san ni yawanci duk abin naga ana yi zan gwada in ji ake ji. Na gani ba yadda na hau ba, na koma, ba wannan tafiyar da ni ba. Akwai wata rana a Lafiya, fadar gwamnatin jihar Nasarawa, tsakanin Lafiya zuwa Akwanga akwai wani wuri ake cewa Mini Has Gone. Hanya ce ga lanƙwasa ga hawa in kana tahowa. Idan kuma kana komawa ne, to ga lanƙwasa ga gangara. Sai aka samu akasi, mota sai ta faɗi, sai zama babu motar da ke tahowa, babu mota mai ɗaukan mutane. Sai ga mota ta yi lodin alabo, sai aka ce ai to ga mota kawai mu hau wannan.
Ku hau ku wuce.
Shikenan muka hau, har da ni aka hau sama. Ɗinta ina ji in mota ta yunkura, buhun alabo zai yunkura.
Kai.
Motar kuma irin ta katakon nan ji kakakakaka, ai ba za ta yi komai ba, gyara zama ne. Shekara nawa za a yi katako yana gyara zama a jikin mota?
Idan ya gaji ballewa zai yi.
Na ce abokan tafiya ta, na ce za ku sauka ne ko in saukan dira? A kaka da kaka da kaka da ka ja mana masifa. Suka tsaya, muka sauka, motar nan ta wuce, muka taka a kafa. Ranar mun yi tafiya kafa ta yi ruwa.
Ya sala.
To amma haka za ki ga wani shi dan ganganci zai tafi Iko daga Kano ya hau sama. Ya tokare kafarsa haka yana haka, Allah ya so, Allah ya tsare.
Ah, to dama mutane
an sun gan an gansa a hanya ana tsokanarsa, Allah ya kawo ruwa, su riƙa zagi. Kisan an ce Allah ya kawo ruwa, su ce da ki mahaifinka.
Saboda suna saman, ai ruwan ya sako zai taba su.
To gaskiya irin wannan abin wasa da rai ne. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makoma, Allah kuma ya juyo da hankalin shugabanninmu kan yin abin da yake daidai, a ɗauki mataki a samar da kayan sufuri sosai a ruwa, a samar da ma'aikatan ceto na cikin ruwa waɗanda in wani abu ya faru cikin gaggawa, kamar yadda akwai road safety akan hanya, to a ce akwai water safety waɗanda su ma
za su riƙa kula.
Dama yawanci aikin sojojin ruwa suna irin wannan. Akwai marine police, su ma a cikin ruwa suke. Amma za ki ga mu ana arewa babu su.
Babu su.
Kuma ga ruwan ana mutuwa, amma babu su.
Babu.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabi. To a gurguje bari mu ɗauki wannan labarin na ECOWAS. An zaɓi shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye a matsayin sabon shugaban ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS a ranar Lahadi, wanda ya maye gurbin wato shugaba Saliyo Julius Maada Bio, wanda shi ne ya jagoranci ECOWAS daga to afwan, an cimma wannan matsaya ne a yayin taron shugaban ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS na 69 wanda aka gudanar a Freetown, babban birnin Saliyo, wanda shugabannin ƙasashen ƙungiyar suka zaɓe shi baki ɗaya. Faye ya karɓi ragamar jagorancin ECOWAS, zan ce maka, daga shugaban Saliyo Julius Maada Bio, wanda ya riƙe wannan mukami.
To wannan zaɓen Basiru ɗan ƙasa da shekara 40 ko ɗan 40 da ya nuna 38 ya cika 40 ba, ya nuna cewa shugabannin Afirka sun san cewa matasa za su iya.
kamar 38 Haka.
Amma kin ga da ke ECOWAS nan ai ba kuɗin wata ƙasa zai karɓe ba.
Gaskiya kam.
Sun san cewa matashi zai iya. Kuma ƙasarsa da ya kawo ta ai da gumin goshi.
Gaskiya.
Amma yake duba a cikin waɗanda suka zaɓe shi ɗin, shekarunsu nawa nawa, daga mai 70 da 60 da 70 da 60 da shi mai rabin shekarunsu suka zaɓe shi ya shugabance su. Sun san zai iya. To ni abu ɗaya zan yi kira kawai zan yi ga matasan Najeriya, wannan ya zama wani tasani.
Gaskiya kam, sunan wani abu wai shi tasani ba.
Eh, abin nan ne kamar ya tuna mana cewa lallai lokaci ya yi da matasan Najeriya su tashi karɓi gaban shugabanci, kuma cikin laluma, cikin ruwan sanyi, ta hanyar dimokuraɗiyya, saboda su kawo ci gaba a ƙasa. Idan shugabannin ƙasashen yammacin Afirka 13, tunda su wannan ukun sun fita, za su haɗu su zaɓi ɗan ƙasa da shekara 40 ya jagorance su, to me ya hana cikin shugabannin ƙasashen shi kaɗai ne mai wannan shekarun? Sun yarda shi ke da lafiya, shi ke da wadataccen ƙarfi da tunani, saboda yanzu duk ƙarfin ɗan shekara 70, da inda ya zauna ya yi taro aka tattauna awa 3 ya gaji.
Sosai.
Matashi fa zai awa 5.
Zai
Kuma in ya tashi, in ya ɗan sha kafe, Sai ya ƙara ɗorawa.
Zai ɗora. Haka.
Shi kuma dattijo in ya gaji, in ya sha kafi irin ma jiki sai ya kama rawa.
Sai bacci da gyangyaɗi.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi, amin, amin.